أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. To, ci gaban abin da muka yi ɗazun ne, kusan muke muna daidai bikin tunawa da ranar haihuwar Sahibul Asr Zaman ne. An ce mini wasu sai daga can kawai sai suka wona, kuma na akwai iyaka na abin da zai iya ɗauka. Kuma su malam sun je sun sa kujeru, da ma ba sa kujeru ba, kaga sai a zauna a ƙasa, sai ya zama da mutane da yawa. Amma dai kujeru a to dama shi kenan. To dama wannan dai abin nan dama mun ce yan ba'adin yan uwa ne mukan zauna da su. Duk ma nan mun dan samu wurin da yake ana iya samun mutane da ɗan dama ne. A shekarun baya mukan zauna a Area 1, ai mutum kamar 20 da wani abu ne. Mukan an ce to su suke su zo nan a zauna da su. To kuma ko da ma da can can ai mukan je mukan zauna a gida, ba kowa da kowa zai iya zuwa ba. Dole ya zama dai da iyaka, sai a haƙuri da al'amura. Dama dai ba zai yi wani a ce kowa da kowa duk mai bukatan ya zo duk ya zo ba. In haka nan ne ko da ma ko kuma ko da ma stadium, National Stadium da muka ce, ai kun ga na waje sun fi na ciki yawa. Wanda yake nufin in dai buɗaɗɗen abu ne aka ce kowa da kowa, ai dai ba da za a yi kawai. Wayansu a ji a saurara a net. Yanzu zamanin net kowa zai ɗan ga zai ga abubuwan da dama a ciki an rubuta. Na baya ma in mutum yana da bukatan ya gani ko ya saurara, duk akwai su na shekarun baya. Kusan duk abin da muka faɗa yakan zama duk abin da muke faɗa ne dai. Wani lokaci mukan kawo mutane hujjan hankali, to kuma mukan kawo musu ruwaya. Wasu ma sukan ƙaryata ruwaya, amma kuma dai in mutum Allah ya baka hankali shikenan ya wadata, tunda Allah ya maka hankali. Ɗazu ina magana dangane da hankali ba zai kore yiwuwan mutum ya daɗe ba. A cikin ne wanda ke karanta cewa ke cewa ainihin inda farkon hujja shine hankali. Zaka a cikin Alƙur'ani Allah ta'ala yana ta cewa afala ta'qilun, afala tadhakkarun, yana cewa ulul albab, afala tatafakkarun. Duk zaka ga ana kiran mutane zuwa tafakkuri da tunani kenan. Ana kiran mutane musu da sa hankali, ta sa hankali, ana sa musu su sa gashi nan dai, su sa zuciya, okay, ga sauransu da ana kiransu da don hankali hujja ne. Hankali hujja ne, shi karan kansa hujja ne. Saboda mene? Allah ya da shi ya bambanta sauran, ya yi mutum ya bashi hankali ya bambanta shi da sauran halittu. Shi yana iya sa hankalinsa ya fahimci abu. Har ma ake cewa da ainihin aiko annabi ya dace da hankali. Kasu suna cewa to me yasa ba aiko mala'iki ba? Allah ta'ala ce da ainihin mutane ne, ba mai mala'iku ne ke zaune a doron ƙasa, mutma'innin la arsalna ilaihim malakan rasula. Da aljanu da mala'iku ne a doron ƙasa sai a turo masa mala'iki. To amma mutane ne. To su mutane, shi mala'iki daban, mutum kuma daban. Da mala'ika da mutum halittu ne daban-daban, sun bambanta. A irin yadda Allah ta'ala ya halicci mala'ika ba irin halittar mutum ba ne. To inda ainihin za a turo mala'ika, na'am, Allah na turo mala'iku zuwa ga annabawa. To amma su mala'ikun sai sun Zo ma annabawan a sifan da za su iya ganin su, don in mala'ikan ya zo a sifan shi ma ba zai mutum iya ganin shi ba, sai zo a sifan da za a yi ganin shi. To shi sai ya isar mashi da saƙo, shi mutum ya isar da saƙo. To wannan hankali kuma ba zai ƙi karɓan haka nan ba. Da hankali ba zai karɓa ba, da ba a turo annabi ba. Domin inda mala'ikan ma da suke cewa turo, inda ya zama mutum, to zai zama shi kamar shi. In ya zama ne da mala'ikin ya zo, sai zo a sifan mutum ne, kuma za su ce masa? Ko gaya mini, mutum za su ce masa, za su ce mana ko daga ɗan gidan wane ne ya zo ce mana wani mala'ika, shi ma wani mala'ika ne. To kaga kenan da raba sana alaihim ma yalbisun, abin da ke cuɗaya ma zai cuɗaya za su ci ai ba mala'iki ba ne, mutum ne. Hankali ba zai iya kore yiwuwan a turo mutum cikin mutane ba, saboda mene? Shi mutum ne daidai da su. In ya bambanta da su ba zai yi ba zai isa masa da saƙo ba. In al misalin ya ce musu in miso ya ce musu su yi azumi, alhali shi ba ci ba shi. Ya ce su je shi jihadi, shi ba jin wani, shi ba ya bacci ma. In yi fara wa'azi ma kila ya awa 70 yana yi. To in ya ga mutane da su ce kai kaga wannan ana wa'azi yana wani gyangyaɗi. To shi ba ya yin komi, ya ba ya bacci. Kaga ka haɗa shi da, saboda shi hanyar halittarsa daban ne. Saboda haka shi mutum ne ainihin wanda yake daidai da mutane ne, yana jin abin da suke ji. Game da aka rawaito cewa a ranar Handak ana haƙi, sai wani ya zo yana ma manzo Allah kukan yunwa, sai saboda yunwa ma dutse ya sa a ciki ya ɗaure a matsayin ɗamara don ya ɗan maganin ciwon ciki. Da aka ce sai manzo Allah ya ɗaga cikinsa sai ga duwatsu biyu. To kaga abin da saura suke ji, shi ma shi ke ji, bai bambanta da su ba. Da ya bambanta da su za su ce dai ce in ya ce ku daure, su ce ai kai ba ruwanka, kai ba kai kana jin abin da muke ji ne. To sai ya zama shi ya fi su ma jin wannan abin da suke. In an tafiya tare da shi, ai shi ma yana jin sanyi, yana jin zafi, yana jin gasira. To shi yasa ainihin ya zama abin mutum ya zama ya isar da saƙo bai saba ma hankali ba. Duk abin da aka za a duk saƙon da Allah ta'ala zai so mutane ba zai saba hankalinsu ba. In ya saba hankali suna iya cewa ba su yarda ba, kuma suna da gaskiya, saboda mene? Ya saba hankali. To abin da ake ga musu ba ya saba hankali ne, musamman aka ce musu Allah ne mai iko kan komai, yana iya yin abin da ya so, sai dai komai yana yi bisa hikima ne. Don haka ne ma aka ba mu labarin abubuwa daban-daban, duk sai muka gazgata, saboda na farko ba su saba mana hankali ba, ba su saba hankalin ba. Akwai abin da muke ce masa khariqul adat, abin da ya saba ma al'ada amma bai saba ma hankali ba. Saba al'ada ba saba hankali ba. Ga abin da aka saba, amma sai aka yi abin da ba haka aka saba ba. To amma aka ce mai iko kan komi ne yayi, don shi halicci sama da ƙasa, shi ne ya iya dunkulen ƙasa ɗin nan. Cikin da addu'an Amirul Mu'minin ya ce wa basar al'arda ala hawa bi ghairi arkan. Har ke cewa wannan ilimin a da ba a san wannan ilimin ba. Basatar arni kullum zuwa na sace basatar arda ala hawa bi ghairi arkan. Ci wannan ilimin ba a san shi ba a lokacin su, banda su Amirul Mu'minin suka san ilimin, ba wanda zai gane ma ke cewa basatar arda ala hawa. Kun san wannan ƙasar da muke zaune a ciki, kamar yadda kake ganin rana da tauraro haka su masu. Ba muna ganin rana ba a sama? Yana tana bi, rana na bi ta saman mu ya wuce, kuma ba mu ga ya faɗo mana ba. To kaga sarƙan da ya sauraro daga sama ya riƙe shi ne? To kaga turken da ya tashi daga ƙasa ne je tokare shi? Ba ga kuma tafiyan shi yake ba, bai kuma faɗo ba. Ka taurari nan ba kan gansu ba, suna tafiyansu a sama. To kaga sun fa surun tumo ne suka faɗo, to me ya riƙe su? To wannan ƙasar da muke zaune haka ma, kamar yadda kaga dunkulen wata na haka ƙasar da muke zaune, inda mutum zai nisa da wannan ƙasar sai ganta shayayya kawai, kamar yadda kake ganin wata, haka shi ma sai hango shayayya kuma da ruwa a ciki, amma bai ɓare ba. To Allah mai iko ne kan komai. Basadar arda alal hawa bi ghairi arkan. To in aka ce maka Allah ya kaza, ba za ka yi mamaki ba.
Ballantana kuma a ce ka yi imani da Allah ɗin, ka ga bayan ka ajaibin wannan. Sai yasa mafarkon yadda ake kira mutum ya zuwa bin imani da Allah, ana sa masa hujjoji ne na hankali don ya san cewa lalle wannan duniya da yake gani sama da ƙasa ba zai su sami haka nan kawai ba, lalle wani ne, kuma tunaninsa ya kamata sai ba su cewa wani ne. Tun wani ya zo ya ce masu, to ya yi jama'a, wannan da ya sama da ƙasar nan ya turo, gashi, ya ce gashi ya turo shi. Karin yi lamirin ga kaina, wani ya ɗauka ce kaji ya ce shi ne ma ba. A to sai wani mutum ya zo ya ce wanda nan da ya halicci sama da ƙasa ya turo shi. To ka kwanta sai shiru, lallai ba za a rasa mahaliccin sama da ƙasa ba. Shi ya turo ka? Ya ce eh. To kawo furu, ko ba ka ba, kawo furun mu gani, mu gane cewa da gaske ne shi ya turo ka. To in yi wani abin da yake mun san cewa sai mai halitta ne zai yi, to za mu ce da gaske. Shi yasa saharatu Fir'auna suka imani da Annabi Musa, saboda su sun san cewa igiyoyi ne da sanduna suke jefawa su zama macizai ga idon mutane, amma ba macizai ne ba hakikatan, suna na a igiyoyinsu da sandunansu, amma akwai wani abu da suke yi ne sai su sahara idon mutum sai ya ga macizai. Amma inda yana a duniya sai ya ce wankin ido, to igiyoyi zai gani da sanduna. Don dama igiyoyi ne da sanduna za ka ga, amma in suka yi wani abu, shi ya sa mai sihiri sai ya dinga wani, kun san akwai masu sihirin zamani ana ce masu sahara, amma ya zama na wasa. Kukan gan shi a talabijin ana sahara ake ce masa larabci, magicians da Ingilishi. To sai su riƙa wani abu in suna stage suna wasannin nan, in kana kallo ana a talabijin sai ga suna ta wani haka, suna ta wani haka, suna ta wani haka, su dinga wani irin, ashe wannan in kana kallo a lokacin ne suke maka wannan rufa idan. In suka dinga yi suka na kallo can sai ka ga sun wani haka kawai, sai ka ga wani tsuntsu ya tashi, ah, nan ko duk ƙarya ne. To in dai har zai sa ka riƙa kallo kana bin shi, kana bin shi, yana nan akwai wani abin da yake yi sai ya birkita sa idon ka ya riƙa haka nan. Har akwai wani wanda ya taɓa yin wani ce duk wannan tsara duk ƙarere ne, kun ji kun ga yadda ake da ba duk wayo ne. To shikenan su masu sihirin Fir'auna suka zo suka watsa sanduna da igiyoyi, suka ce da buwayin Fir'auna yau za mu yi galaba. To sai aka ce Allah ta'ala ce sai fa wajasa fi nafsi hifatan Musa, sai Musa ji tsoron a ransa, amma an ce ba ya ji tsoron sihirin ba ne, shi yana jin tsoron imanin mutane ne, kada mutane su ce wayannan abubuwan gaskiya ne alhali ƙarya ne. Yace ma ji'tum bi sirr inna Allah sayubtilu inna Allah la yuslu amalal mufsidin. Sai ya wurga tasa, aka ce Allah ta'ala ce a karkada mu wurga da abin ya wurga. Su sahara sai suka ga kayye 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 kayye, wannan macijin gaske ne, su nasu sanduna ne da igiyoyi. To amma wannan ka zai yiwu sanda ta koma macijiya da rai? Zai yiwu? Ya saba al'ada. Sai suka gane cewa nasa ba sihiri ba ne, wanda ya wannan shi ne ya yi halitta. Duk mai halitta ne kawai ke yin wannan. Mai sihiri ba zai iya yin wannan ba. Mai sihiri ba zai iya mai da sanda mai rai ba, ya kuma sa hannu ya koma ta koma sa. Suka ce a wannan, sai suka faɗi suna suka ce wannan nasa ba sihiri ba ne. Saboda mene? Sun san sihiri, amma sun san ba yadda za a yi yiwu sanda ta koma tana da rai sannan ta dawo kuma sandanta. Amma wanda ya halitta zai iya haka. Wanda ya halitta yana iya haka, don shi mai iko ne kan kuma. Suka gane cewa to wannan daga Allah ne. To kaga kenan idan aka zo da khariqul ada, khariqul ada bai saba hankali ba. An fahimta ai. Amma abin abu ya saba mu hankali, to in aka je wajen Allah sai a same shi da hujja. Da wani misali, da a ce wani mutum zai zo kasuwa ko ya ce bararan baran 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 baran, ah, ashe dogari ne ya ce kowa ya watse in ba ka ba yanzu nan za a zuwa. Kawai sai dogari su zo su zuba maluki, ba an aiko ba an ce ku watse.
Sai ce ai ya ce bar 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 muka san abin da ya ce. To kaga, to inda misali za a turo wani da saƙo ba a gane ma saƙon ba, ya saba ƙa'ida, to sai a ce kun yi laifi. To ai kaga Allah ne ya ce ai la kai laifi, kai duk abin da ba wanda zai gane. To shi yasa sai ya aiko wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum. Sai zama manzo ya zo da harshen mutanensa don su yi musu bayani, su fahimci me yake cewa, ne ya zama hujja. To dai ina faɗin wannan ne mu gane cewa hankali shi ne mizanin da kake gane abu. Shi Allah ta'ala baya kawo maka abin da zai saba hankalinka, yana sa, amma yana iya kawo maka abin da ya saba al'ada. Da ya ba mu labarin abubuwa da dama da suka saba ma al'ada, ba mu bai fita hankalinmu ba. Da aka ce mana Allah ta'ala ya ce Maryam uwar Isa haka nan ta haife shi ba tare da miji ya taɓe ta ba, namiji ya taɓe ta ba, mun san wannan su wajen Allah sauka ne. Inna masala Isa inda Allah kama masala Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. In ka ce aya za a zo ba uba, sai mu ce to waye uban Adam? Shi da bai da uba ba uwa fa kuma gaba ɗaya ba shi da uwan ma bai da uba. To ka gani, amma Allah ya yi shi, ya kuma ba za mu kashi mai da kuma Allah ne ya yi shi. To saboda haka in Allah ne ya ba mu labari ya ce to ya yi wannan kuma ta hanyar uwa ba uba, saboda za mu ka wannan bai saba mana hankalin mu, ya saba hankalin mu amma ya saba ma al'ada. An fahimta ai. Kun san wasu mutane su mukan ji ma suna faɗa, wasu suna wai shari'a saɓanin hankali, ce hankalinku na mahaukata ba. Shari'a ba ta saba ma hankali. In sun magana ba wanda ba hankali a ciki, in ka sa masa hankali sai ayo shari'a saba da hankali, wato addini ya saba hankali. Da kuke ku ba ku da hankalin ba. Ba da da ya saba ma hankali zai zama wana da hujja kan Allah. Ba ya kawo mana abin da ya saba mana, amma yana saba ma al'ada. An bai gane, kila al'ada ne suke ce mata hankali. Al'ada shine abin da aka saba. Yawa. To dai ina faɗin wanda wannan ina shimfiɗa ne akan cewa bayyanan imam da shi ya saba ma al'ada ne, amma bai saba ma hankali ba. Hankali zai yadda akwai wa'yansu misalsali. An san na sha ba da waɗannan misalan. Akwai wani babban malami a Ahwaz, malamin Mu'tazilawa, fitaccen malami ne, ko ya suna sabuwar na kira sunan wanda yake shi a zamanin su shine babban malamin Mu'tazilawa. Yana da mu'allafa da kuma kalaman shi ana Mu'tazilawa na yawa kawowa, na kawo maganarsa. To shine nan sai yana ba da darasi a garin su Ahwaz. To shikenan sai yake cewa lalle abin da Shi'a suke cewa kowane zamani akwai hujja, kuma ko yanzu ma akwai hujja da wannan ba lalai ba ne, tunda Allah ta'ala ya saukar da littafi ga Alƙur'ani shine hujja. Kuma kila ya ce kitabu wa sunna, kila ka ce ni ne ce mashi kitab, kila ya ce kitabu wa sunna ne masu ne hujja. Kun san wasu haka suke cewa. To sai wani almajirinsa, almani ba almajiri wani kai bako ne da yana ce bako ne shi a wurin, sai ce gafata malam, ko dai kalmar da suke faɗa na girman malamai a lokacin su, tunda ba wasu suke ba. Sai ce masa zan iya yin tambaya da dukkan girma? Sai ce bismillah, kana iya tambaya. Sai ce malam kana da ido? Sai ce wani irin tambaya naka? Wani ni ce ai in ba a ce in tambayan ba sai in ba sa tambaya ce kawai, sai ka ce mai eh ko a'a. Sai malam ya ce to ina da ido. Ya ce me kake da shi? Ko shi irin ta ya ce ai ba an ce karanta ma ya ce in fasa. Ya ce to ina gani ne da shi. Malam kana da kunni? Wani ya ce to an ce bani ta sai bari. To shi ke ina da kunni. Me kake da shi? Ina ji da shi. Malam kana da baki? Kana da harshe? Eh. Me kake? Ina da ɗan roshi, ina da baki, ina magana. Me kana da Hannu? Eh. Me kake da shi? Ina kana da kafa? Eh, ina tafiya. Malam kana to can sai ya ce, malam kana da hankali? Ya shiru. Ya ce wani irin? Ya ce a in ka ce kana tambayan ai sai in daina. To ina da hankali, in ji malam. Me kake da hankali? Da shi nake gane abubuwa. Ya ce malam me kake da idonka? Da shi nake gane. Ashe baka ka malam baka kan hango wani abu baka ce kaza ne, sai daga baya bayyana maka ba shi bane. Sai ce wannan yana faruwa ba. Ya ce malam baka kan ji wani abu ba daga baya ka gano ashe abin da ka jin ba daidai ba ne. Ya ce wannan ko yana faruwa, yana faruwa, yana faruwa. Malam kaza kaza. Ya ce to malam in haka nan ne ashe hankalinka shi ma ba zai iya gane fahimtar wani abu ya zama gaba ya zama kuskure ba. Sai ce eh haka. Sai ce to in an aka kyale mu da kitabu wa sunna, malam wane ya fassara ce da hankalin sai ce kaza ne, malam wane ya fassara da hankalin sai ce kaza ne, malam wane ya fassara, sai aka samu sabani, to ina ne makoma? Tun da hankalin yana iya zama kuskure. Sai shiru. Kaga kenan zai zama mun sami hujja akan Allah kan bin kuskure. Duk malaman suka fassara mana ba daidai ba, muka bi su, sai mu je wajen Allah mu ce kai ne ka ja mana ai. Ka ce malamai su fassara mana kitabu wal sunna, suka fassara mana kuma gashi sun batar da mu, kuma ba sun yi kuskure, saboda kuskuren ya zama hujja. Sai shu malam ya fi maganar da yake akwai hikima. Ya ce to kaga a nan ne akwai bukatun ma'asumi wanda shi ba zai kuskure ba, kuma Allah ne zai aje shi ya zama a matsayin hujja. Sai ce hala kai ne Hisham? Ya ce Hisham ne, Hisham almajirin Imam Ja'far Sadiq. Aka ce da ya dawo Madina sai Imam Ja'far Sadiq ya ce Hisham, me ya faru tsakaninka da wannan malamin na Ahwaz? In baka labarin abin da ya faru ne ko kai ka za ka ba labarin? Shi ya Imam, ai bakin ka bi daɗi. Sai ya gaya masa abin da ya faru gaba ɗaya ne.
اللهم صل على محمد.
Na'am, akwai kitab, akwai hankali, amma kitab ɗin in aka bashi da hankali ana iya kuskure. To a nan ne bukatan ma'asumi wanda shi ba zai kuskure ba, kuma dole a aje shi a kowane zamani. Dole a aje shi a kowane zamani. In ba haka ba kuskure ya zama yana zama hujja. Kun sa akwai wasu har suna jawaza ma har annabi ma suna jawaza ma, ya zubillahi wallahi bil al'amari makiya sun yi barna, har annabi suna jawaza masa mantuwa da kuskure. Har sun ce ma wani yayi wai ya gyara mashi alkur'ani, wai ya karanta ba daidai bai gyara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suna son su nuna shi annabi mutum ne adi kamar kowane mutum. Suna da hadisan da yawan gaske don suka mai da annabi mutumin gari kawai kamar kowa. Kuma suna faɗa masu ce mutum ne kamar kowa. Har su ce inna ma ana basharun mislukum. Eh mana, inna ma ana basharun mislukum. To ci gaba da karatun mana. Inna ma ana basharun mislukum mene? To yuha ilai, har yuha ilaika? Fa idan anta lasta basharan mislukum. Kai ana maka wahayi ne? To kaga ba kai irin shi bane ke. Shi ana masa wahayi. Shi ba mutum ne irin ka ba. Ba zai yiwu ya kuskure wahayin ba, ba zai yiwu ya karanta alkur'ani ya kuskure wani ya mishi gyara ba, ba zai yiwu ba. Da shi da mustahili duk ɗaya. Da shi da alkur'anin abu ɗaya ne. Da aka ce wa mayan duk annar suka ce in ba wahayi ba ne ke. Wai a sauran wurare yana inna lillahi wa inna ilaihi wato suna da baki annabi sun yi aiki ko to sun daddasa a cikin littattafai. Sun daddasa annabi ma'asumi ne.
Shi ya bambanta da sauran mutane. Abin da yake faɗi daidai ne, ba zai kuskure ba. Amma mutum ne wanda Allah ya aiko da saƙo, amma ya katange shi saboda akwai bukatan haka nan domin isar da saƙon. To idan ya zama annabi ya tafi, sai ba wani ma'asumin sai shi. An bar mu da kitab. To kowa sai fassara yadda ya fahimta. To bari samu suka ce mu hadda sunna. Sunnan kuma kowa da yadda ya faɗi. Suka ga tattara sunan gashi gaji an ce daga wajen mutum ɗaya ma. Ga tafsiri na gana tafsiri, ka ɗauko tafsirin, to bari ba kan faɗi wani a ce na yi da shi. Ɗauki wani tafsiri ka duba ka gani. Za ka ji ana cewa Ibn Abbas, an wani, an wani, an wani. Ibn Abbas ya ce sama ne. An wani, an wani, an wani. Ibn Abbas ya ce ƙasa ne. An wani, wani abu ɗaya ne ba. An wani, an wani. Ibn Abbas ya ce gabas ne. An wani, an wani. Ibn Abbas ya ce yamma ne. An wani, an wani. Ibn Abbas ya ce kudu ne. An wani, an wani ya ce arewa ne. An wani, an wani ya ce birgiman hankaka ne. An wani, an wani ya ce tsallan kwaɗo ne. An wani, duk Ibn Abbas, aya da duk Ibn Abbas yake ba za ba duk. To wannan wani irin al'amari ne don Allah? To wane ne zaka bi? Sai ya ce wai sai ce don ka ɗauka duk ɗaya ne. Suna da in ka kawo musu abubuwa biyu masu karo da juna, in wannan gaskiya ne, wannan ƙarya ne, ka ce musu to ya za a yi hakan? Duk gashi an rawaito. Sun ce to ƙaula ne kenan. Sai to amma sun yi karo da juna, in wannan gaskiya ne, wannan ƙarya. Sai ce to ya zan yi kenan? Duk wanda ka ɗauka. Bi ayyuhum ma iqtadayta ihtadayta. Sun yi karo ba. To ga wa'annan guda uku kuma duk ba su yi daidai ba. Salasatu aqwal. To ga kuma wani arba'atu aqwal. Aqwal kai har ma har 70 ma. Haba jama'a, haba jama'a. Baganniya, baganniya, saboda mene? An ƙi abi wanda aka ce abi. An ƙi abi wanda aka ce abi. Bayan annabi akwai wanda annabi ya aje, shi za a bi bayan shi. Yadda annabi zai bayani a baka shi zai. Shi annabin ne ya ce gashi. Kuma da umarnin Allah. To shi annabi ne ba labarin bayan shi akwai inda za a bi su 12. To sukan ta ce mana, ai sun ga wa'annan amma ba su riƙe makamai ba. To wace maka makami aka ce za su riƙe? Bal ya ko. Ai ba mukami ne hujja ba. Da mukami ne hujja, da an bi Fir'auna maimakon Musa. In tambaye ku, lokacin da Annabi Musa ya zo da saƙo, waye sarki? Fir'auna ko Musa? Wa ke da mulki? To, wa aka ce abi? To, kaji, kaji. To, ba mai mulki ake bi, hujja ake bi. An fahimta? Saboda haka a'imma ba lalai su yi mulki, zama sun riƙe mulki ba. In sun riƙe mulki, na'am, in kuma sun riƙe ba, su ne dai za a bi a kowane zamani. To, menene zai sa wani ya fahimci cewa a zamanin na yanzu akwai shugaba, amma mutane ba su san shi ba? To, me ya saba ma hankali ne ko ya saba ma al'ada ne? Na taɓa kawo bayanin wani malami, Fakhrur Razi, mafitaccen malami ne, yana da mu'allafa da yawa. An yi zamani, wani zamani dai, labarin shi da tsawo, ba zan iya kawo labarin Fakhrur Razi mai tsawo. Amma yakan biya sa shakka akan abubuwa da dama. To muna iya ce muku malami ne sunni. Tunda mutane sun fi gane ma irin wannan. In ba ka ba da ba zan faɗi haka nan ba, amma to bari in ce mashi sunni. Saboda ko da kai Ahlus sunna wal jama'a ne, kaga malamin kai. To har yakan sa shakku akan abubuwa da daman gaske, ya ce bai yarda da wannan ba, wannan ya sa shakka akan wannan, kawo shakka, ana ce masa imamul mashakkike. Imamul mashakkike. Limamin masu shakku, ko ina, ko wani abu sai da ya sa masa ayar tambaya, ya sa ayar tambaya ana, ya sa ayar tambaya ana, ya sa abubuwa da dama. To amma abin mamaki, Da ya zo yana fassara da tafsiri ɗibgege, tafsirinsa a ko lokacin da ke ci ba da su, amma daga na mallaki tafsir nukan karanta, amma ina ma da shi kafin su kona man labarai, kafin su kona gidan. Ina tafsirin fara razi, tafsiri mai ban sha'awa, nukan ma bi shi kafin mu yi tafsiri wani lokaci. To ya fassarar shi akan ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. To yi magana mai tsawo, mai tsawon gaske. Ya ce ku lura fa nan Allah ya ce kunu ma'as sadiqin. To tun da ya ce kun ma'as sadiq ɗin nan, abin da yake nufi wajibi ne. Sigatul amr tufidul wujub. Kun ma'as sadiqin, kunu ma'as sadiqin, ko kasance tare. An ce maka sai ce wannan kainuniya ɗin nan ka kasance tare, ya nuna wajibi. Dole dole ka kasance tare da sadiq. To sai ce eh, to in duk da Allah ya ce ka kasance tare da sadiq, to sadiq ɗin nan dole ya zama ba zai kuskure ba. Domin in ya zama zai kuskure, alhali Allah ya ce ka kasance tare da shi, ma'ana ka bi shi, to za ka samu hujja akan Allah wajen bin abin da ke ba daidai ba. Saboda ka dole masumi ne. To tambaya, su wane ne sadiqin ɗin nan? Ba ya ce kuma su kunu ma'a sadiq ba, kunu ma'a sadiqin. Su wane ne sadiqin? To nan ya doguwar magana, doguwar magana, magana mai tsawo mufassal, ba zan iya kawo duka ba. Ya ce to dole dai wannan sadiquna nan lallai su zama masu, kuma ba zai wasu kuskure ba, tun da Allah ce a kasance tare da su. In ka kasance tare da su kana kan hanyar Allah kenan. In kun baka tare da su baka akan hanyar Allah kenan. To dole ma su zama masumai. To sai kuma yayi waɗansu bayani kuma irin nasa dai, ya ce amma ba za mu iya gane waɗannan sadiƙi na ɗin ba, ba za mu iya gane su. To ya za mu gane su? To Allah ya ce ka kasance tare da waɗansu mana, amma ka ba za ka iya gane su. To ai shikenan, an ce ka kasa kamar ya ce ya ku waɗanda kuka imani ku tsinko taurari. Za ka iya tsinko tauraro? To an saka abin da ba zai yi. To laifin wane kenan? Wanda ya saka. Saboda haka Allah ya saka abin da ba zai yi ba, kallafa maka abin da ba zai yi ba sam mustahili. To yanzu an ce ka kunu ma sadiki, na ce ba za a gane sadiki. Wannan ra'ayinsa ne ba ra'ayina ba. Ya ce ba za mu iya gane sadiki. To sai kuma sai zo ce to amma in wannan ra'ayinsa ne a tunani ne ba, in al'umma suka haɗu suka ittifaqi akan abu, to zai zama sidq. So ijtima'in al'umma zai zama shine daidai. To ai an ce kunu ma as-sadiqina, to duk cikin ku za ku taru ka in ku haɗu abu ya zama sidq. A nake na muke wani bayani nake cewa to ni kuma ga na fahimta ba fahimtan shi ba. Na ce abin da kai da kakan ce, kai da kanka ce sadiqina dole su zama masumai. To idan mutane aka tattara su, wannan mutumin ba masumi ba ne, wannan ba masumi, wannan ba masumi, wannan ba masumi. Saboda haka kowanne in aka zo sai a bashi zero isma, wannan ba masumi ne a zero isma, wannan ba masumi ba su zero isma, wannan ba zero isma, wannan sai aka tattara sum total of 0 plus 0 plus 0 plus 0 plus 0, ko ya kai miliyan na equal to what? Kaga ba isma din gaba ɗaya kenan. Ya za a yi a ce in kun haɗu ka akan abu sai zama daidai? Ka san wasu na ce wai in aka yi, wai in wannan suka ijtima'i, wai ba zai zama kuskure. Wace haba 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 ungu kawai suna neman su kauce ma wanda aka ce abin ne ba. Duk dabara a kauce ma wanda aka ce abin ne. Wai al'umma, wai annabi ne ya ce haka nan, al'umma sai ittifaqi, wai an aka yi abin nan wai ba za a koyi. Haba jama'a. To idan sum total of zero isma suka haɗu equal to zero isma, kaga duk ba masu wani saboda abin da ittifaqi akai ba zai ba ne zama daidai ba. Wa in tuti akthara man fil ardi yudurruka an sabilillah.
Ai ba majority ake bi ba, ka gane ai. Ana bin gaskiya ne, ba ana bin majority ba ne. Yawwa. In majority za ka bi, in majority ba su ba su, yanzu mafi majority musulmi duniyar musulmi ne? To ashe ba musulunci ne daidai ba kenan ko? Tun da majority ba musulmi. Ba majority ai, ana batun waye ke kan daidai. To duk musulmin suna kan daidai ne duk gaba ɗayansu? Wasu ne suke kan daidai. Amma tambaya, akwai daidai ɗin? Yes, akwai. Akwai. To shi ne ya zama bukatan a sami wanda yake. To ina ganin wannan bayan kwa muku Fakhrur Razi da ya gama maganansa, ya yi dogon magana, ya yi dogon magana, sai can sai ya faɗi wani conclusion, ya ce, kai, gaskiyar magana, abin da Shi'an nan suke cewa kowane zamani akwai limamin zamani, wannan akwai ƙanshin gaskiya a ciki. Ce to ka faɗa. Ya ce wannan akwai hankali a ciki, domin wannan kaga zai fidda mutane daga ɗimuwan waye za a bi. Ya ce maganansu ya fi, ya. To kaga a hankali dai a koma ma daidai. To abin da mai yiwa, abin da zai masu wuyan fahimta, abubuwa ne da dama, amma ba za su saba ma hankali ba. In ba ka da nassi, wasu na da nassi, amma nassin bai saba ma hankali ba. Shine inda aka ce akwai limaman nan sun zo a jere a zamaninsu, kuma kowannen su ka duba a zamaninsa, lalle ya fi kowane mutumin zamaninsa ilimi da sanin addini, kuma su ma mutanen zamanin sun shaida akan hakan, kuma suna ruju'i zuwa gare shi, ko da ba shi ne ke da iko ba. An fahimta dai, ko da ba shi ke da iko ba, ma suna ruju'i zuwa gare shi. Kuma hatta waɗanda suka kafa mulki, ko da sunan halifcin annabi, ko da sunan banuwa ne, ko da sunan banuwa ne, ko da sunan banuwa ne, duk sun san wannan, duk sun sani sarai. Duk sarakunan sun sani sarai. Sani sarai. Akwai wani littafi na ga wani Nurul Absar na Sunni ne, ya kawo wani kisa na, ina jin ko Imam, lokacin aima, ko Imam Jawad ne ko Alhadi ne, ɗan liman ɗaya daga ya ce ainihin shi sarkin Abbasawa a lokacin ya sa shi, ya kama shi, ya kulle shi, ya ce ya kai shi kurkuku ya kulle. To da ya shiga kurkukun ya sami wasu mutane, cikinsu akwai Burazo. To sai ya ce masu akwai, sai ya dube su ya ce, da ba don wannan mutum bai nuna wani, da zan gaya muku ranar za ku fita daga wannan kangi. Sai ya ce, amma wannan da kuke gani, ainihin an turo shi ne, ma'aikacin sarki ne, yana rubuta duk abin da kuke faɗa, yana tura ma sarki. Yanzu haka ma tare da shi akwai takarda abin da kuke. Sai suka caje ko sai ga takarda, ashe duk abin da suke faɗa yana rubuta. Sai ya itirafi, ce ga gaskiya shi ɗan leƙen asirin sarki ne. Shi ke ne shi da ba shi ba zan ga muku don za ku fita gidan yarin. To shi kenan suka zauna a gidan yari suna tsare, sai aka yi fari, aka yi ta fita ana roƙon ruwa, har da sarki da su aje a yi roƙon ruwa a dawo lafiya wayam, a sake koma a roƙon ruwa a sake wayam. Sai wasu malaman Kiristoci sai suka zo suka ce, to, sai ya sa kai wannan sarki sun zo sun sa kaya irin nasu na nasara da wani irin hula da ake rufe, irin da ganin su da shiga nasara na lokacin. Suka ce, ya kai wannan sarki, mun ga, mun ji an ce kuna ta roƙon ruwa ba a samu ruwa. Inda za ka yarda mu a fita gaba ɗaya, duka kira mutane gaba ɗaya, amma mu mu yi roƙon, ba su ba, musulmi ba za su yi roƙon, mu mu yi, za a sami ruwa. Su malaman nasara ne. Sai ce, to shikenan, shi ana so a yi ruwa, sai aka ce duk jama'a su fita. Aka zo aka tsatsaya. Sai suka ce, to ku roƙi ruwan mu gani ma. Suka roƙa ba a yi ruwa ba. Sai suka ce, to ku dakata, bari mu nasara mu roƙi ruwa. Suna ɗaga hannu suna roƙo, su suka ɗaga hannu suna roƙo, sai ga hadari baƙi ƙirin, sai ruwa sha, sai ruwa sha.
Sai ruwa duk ko ina wadata. Mutane suka ce, "A a, ashe nasaranci ne gaskiya." Sarki ya ce, a hankalin sarki ya tashi, ya ce, "Ya yi wadera nan dai an yi sa an yi ruwa ne, a sake komawa." Aka sake komawa, suka ce, "To ku roƙi ruwan." Suka duk ga rana ƙau ƙau ƙau, suna ɗaga hannu suka yi addu'a, sai hadari, sai ruwa shiyo. Ah, mutane, haba, yanzu muka tabbata ashe nasaranci ne maga. Sai ana ta ridda ana koma nasara, sai ridda ana ta koma nasara. Wannan ya zama a aka yi na uku, mutane suka ga ruwa kawai ake ta masu. To dama suna son a yi ruwa, nasara ya yi addu'ar an sami ruwa, ya ka gani. Sai mutane kawai suka dinga nasarar sai zuwa coci. To shi kenan, ai fa in gaya maka, halifa ya san ya kulle imami masumi, ya sani sare mugun bawa. Sai ya fito da ya bi ibn Rasulullah, al'umma ta halaka, kai kawai zaka ceci al'umman nan, kai kawai zaka ceci al'umman nan. Yace, "Me ya faru?" Kaji kaji abin. Sai ce, "Ai ba damuwa, ka ce a ce mutane su fita a je roƙon ruwa, a ce wa'annan nasara su masu." Yace, "Ya zan ce su fita su yi roƙon ruwa a ranar sun samu rasu?" Ce, "Don in nuna bacin abin da waɗannan nasara suka yi." Sai ce aka ce duk an ce duk a fita a je roƙon ruwa. Aka fita. Sai ya ce masu nasarar su roƙi ruwa. Sai suka ɗaga hannu suna fara addu'a, sai ga hadari. Sai imam ya sa hannun, sai cire wani abu hannun wani ɗaya ba sanar ba nasarar, sai ya sa a hankici kyalle, sai ya rufe sai ga sama ta yi wayan ba hadari. Sai ya ce, "To ina ruwa?" So sai ya ce masu ainihin wannan mutum, wa'annan mutanen ƙashin annabi suka tono. Ita kuma sama in ta ga ƙashin annabi ruwa take. Sun tono ƙashin annabi ne suka sa. Suna buɗawa in sama ta ƙashin, ƙa'ida ne za ta yi ruwa. Ko ba haka ba ne? Sai ba suka ce gaskiya ne. Sai mutane suka dawo musulunci da za su. Kaga tabbatan basarake ya san gaskiya kenan ko? To nan ne fa ya ce, "To ya yi haƙuri, na ɗaure ka kaza kaza." Sai ce, "A ba, amma ba zan ba, sai ka koma da ni inda ka ya ce, "A ba za a ba." Ya ce, "A to sai wa'annan da muke ɗaki da su da duk sai an fitar da su." Sai ce duk aje a fito da su. Sannan ranar su wani da ke ci musu da ba don wannan ba da na ga muku abin da ku to ranar ku suka bar gida. Burazo ne da yawa.
Salawat ala Muhammad Ali Muhammad.
Ba ka gani? Kaga su sarakan wannan lokacin sun san imami masumi. So kuma su irin wannan ilimin wani wane ke wake da shi? Su ya san cewa ba mafita sai ta don a ce al'umma ta, don shi sarkin musulmi ne, to musulmi za sun yi ridda, zai zama sarkin kiristoci ne. Kaga sarauta ta kawo ƙarshe kenan, ko ba haka ba ne? To da ya sarauta ta kawo ƙarshe shine ce kai ne zaka ceci al'ummar nan. To kaga kenan suna ganewa, suna gane, sai dai ya zamana su ki. To sun san a imma 12 duk sun sani. Shi Mamun ya tabbatar Imam Jawad ne limami, don ya har ya yi mashi gwaje-gwaje, don an ce duk wani imami shi ya fi kowa fahimtar kowane fanni na kowane ilimi da gwaninta a zamaninsa. To sai yana ƙoƙarin ya gane waye man bayan Imam Rida. To lokacin shi kuma Imam Jawad yana ji matashi, sai ce masa ya harba kibiyoyi wa akwai irin target da akan harba, ko ka samu ko ba samu ba, ka cilla. An yi akan yi shaye-shaye a daidai wannan spot din, a ce daidai wannan ɗigon ake son kibiya ya samu. Sai ce shi a shi bai ce a sai kayi, ya ce a shi ba gwanin harbi ba. Ce a shi ya san cewa in dai imami ne sai ya ba shi shike ne, sai harbi din ya dinga harba duk ko kibiya nawa ya samu daidai nukuda din yake samu. Sai shi na san ya taɓa gasa gwaje-gwaje da yawa ma, ya san shi ne lalle. To shi ne ma wai sai dai dabara, wai shi yana son Mahadi ya zama jikansa. Ya ce wannan shi ne limami, Na 10. Kaga shi ne zai zama uban limami na tara. Na limami na tara shi kuma zai zama uban limami na 11. Na 11 baban limami na 12. To kaga in na bashi ya ya aura, kaga ɗansa zai zama limami na 11 kenan. Kaga jika na ne. In ji Ma'mun fa. To kaga daga nan Mahadin nan da ake son ya zo, kaga shi ma yana da jini na. To shi ne sai ya bashi ya, amma su Abbasa, ya za ka ba wannan ya? Shi ya san da zai sa ya bashi. Ai shi ne ya ce bari in gwada muku ba wanda ya fi wannan. Lokaci na ji yaro matashi, ba wanda ya fi shi ilimi. Sai tara ma shi don a yar ƙure akwai wani alƙalin alƙalai lokacin su a wurin sun kace alƙalin alƙalai shine babban malami mufti a zamanin. Ai wani Yahya bin Aksam ya ce wai ya zo ya gwada ilimin Imam Jawad. Sai ya tambaye shi, me za ka ce dangane da wanda ya kashe farauta alhali yana da ihrami? Sai Imam ya ce, to idan ya kashe farautar nan da rana ne ko da daddare? A wuri kaza ne ko a kaza ne? Kuma mai kare ta yi dinga mashi tambayoyi sai da ya fidda bambancin abin farauta, sai da ya kawo nau'i daban-daban har guda 51. Shi wanda ya yi namiji ne ko mace ne, yaro ne ko babba, a hilli ne ko a harami, ko a tsuntsu ne ko dabba ne, mai kafa biyu ne ko mai huɗu ne, mai kaza ne, ya dinga mashi lissafi sai da ya kawo mas'ala 51. Yahya bin Aksam alaƙar ya ce, oh, wai bai taɓa jin wannan iri. Ce to, ya ce to akwai bayanai, ya ce kowanne, ya ce in kaza ne ga hukuncinsa, in kaza ne ga hukuncinsa, in kaza ga hukuncinsa. Yana nan a rubuce yanzu. Ce, kai. Sai Yahya bin ce, kai wannan ko da kake gani, wannan ba batun yaro ba ne, wannan ilimin ba irin na, wannan ilimi ne da ya fita da sai shi sarki musulmi ce, domin na ga muku, wa'annan mutane da suka fita da mu, wai na nuna musu da nisa ya bashi ya aura kenan. To dai bukatan Ma'mun na ya zama Mahadi yana da jininsa bai yiwu ba. Ashe Imam Jawad yana da mata banda ita wanda ya ba, amma ta haihu. Daga baya ta gano ita ta taimaka ma aka kashe mai gidanta saboda jin haushi. Kuma Allah ya hana ta haihuwa kuwa, ba ta haihu masa ba. Allah ya hana mata haihuwa. To shi kenan, na gwada kowane limami a zamaninsa masu su mutanen sun sani, su sarakunan sun sani. To ranar haihuwan Imam Mahdi ma sun san ranar za a haife shi. Sun sani sarai, har da rana, har da lokacin. To sun sa 'yan rahoto har sun dasa su a gidan Imam Hassan al-Askari, sun dasa su ma'aikata. Da maza, da akwai maza a waje, akwai mata a ciki. Suka riƙa kawo mashi rahoto. Yana kawai yana tambayi, akwai wata mace mai ciki a gidan? Ce ba mai ciki. Kun tabbata, kun lura da kyau, ba ku ji wata ta da alaman ciki ba? Ba mai alaman ciki, ai mun san alaman ciki. Mace tana da ciki, mata suna iya ganewa. Ce ba mai ciki a gidan. Ya ce, a'a, amma yanzu, amma dai abin da aka faɗa fa gaskiya ne. Mun san abin da dole abin yadda Annabi ya faɗa ɗin nan haka za a yi. Ga ranan haihuwan nan ya kusa. A matsa da aini da sa ido. To har ma ranar haihuwa sun, shi sarki musulmi bai bacci ba. Ya ce wannan daren ne za a haife shi ba. Wannan daren ne. Wannan daren ne. Ya baza dogarai a sa ido. Ana jin ƙaran jariri, a maza maza a yanka shi. Wai zai hana Mahadin ne. Kaji kuma wani abu, wani wauta. Wai shi zai hana Mahadin ne. Ai ba zai yiwu ba ne. To hatta na gidan ba su san za a haihuwa ba. Ta Sayyida Hakima, gwaggon Imam ɗin, ba ta san da batun haihuwa ba sai da shi Imam ya aika ya ce ta zo ta yi unguwan zoma. To da suka taso kuma akan hanya duk ga dogarai.
Duk ga dogare suna kauce ma dogaran su shiga wannan lungun, sai su ga wani dogari, sai su sa wannan su ga duk dogare a gari ana sa a sa ido. To har sai wani kasan kana ka shiga shiga nan ka wani lokaci kawai sai suka kicibir, sai ga dogari dam a gaban su. Suka ga to ai zai gansu. Wanda Imam ya aika a kira ta, sai kawai suka ga dogarin garau garau suka wuce, ashe bai gansu ba. To da ce mene a kira da ci da ce ai zaki ungozoma. Ungozoma nawa? Kaga muke cewa da su ungozoma. So kila wata mata ne ta zo na ungozoma, sai aka ba sai ina ne a kai ungozoma ko a wani gari ne ba sani ba. Sai dai sunan shi ne kenan, midwifery ne sunan shi ungozoma da Hausa. Shi kenan. Sai ce wa za ta haihu? Ya ce Sayyida Narjis. Sai ce ba wani alaman ciki tare da ita. Ya ce lalle yau za ta haihu. Sai zama tare da ita ba wani alaman ma naƙuda tare da ita, can da jijjifi kawai sai ga alamar naƙuda ya fara. To za ka sha mamaki ne baka ga haihuwan Isa Almasihu ba alaihi da alaihi salam, baka ga yadda mahaifiyarsa kun san a wani ruwan suna cewa wai ta yi ta an ganta da alaman ciki. Mu ba mu yarda da wannan ba. Da cikin da haihuwan duk rana ɗaya ne, shi yasa ya zama abin mamaki. Idan budurwa tana da ciki a gari, ko gaya mini, haihuwan ne abin mamaki ko cikin? In dai dama an san da cikin, sai a ce an haihu, mun haihu, to an riga an sani, ai bai zama abin mamaki ba haihuwa yawa. Amma sai ga ta zo da ɗa, sai ga ta zo, sai suka firge, ah, Maryam, ke mutumin kirki, baba ya za ki zo? Kaga ba san da cikin ba kenan. Yawa, da san da cikin ai ba dama ba abin mamaki ba, dama an san da cikin. Rannan ɗaukan cikin, rannan za ta kawo gida daga inda ta taso, da za ta nufo gida, naƙuda ya ta same ta. Saboda haka na Sayyida Narjis da Allah ya ga dama, ba su ma ga san ma tana da cikin ba, amma nan da sai ga alama naƙuda kawai sai ga haihuwa. Shi kuma yana wani ɗaki yana aikawa da addu'a. Sai ana karanta inna anzalna fi Lailatul Qadr, ana karanta kamar shine remote control. A gane in iyali na haihuwa, kai kuma ka da wani aika da naka remote din. Inna anzalna fi Lailatul Qadr da wayansu ma'asurat da yawa. Insha Allah jariri zai fito lafiya lau. To shikenan sai ta kawo shi, bayan an wanke shi an naɗo shi a kyalle, aka kawo ma babansa, ya sa hannu a cikinsa ya ce faɗa. Ya kalmar shahada. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi abduhu wa rasuluhu, wa ashhadu anna Aliyan amirul mu'minin wa an hujjatullah wa anna al-Hasan hujjatullah wa anna al-Husayn hujjatullah. Har ya zo wa annaka ya abi hujjatullah wa ana hujjatullah. In ji shi ba. Sayyida Hakima ta ce bayan kwana 7 da ta sai daga wani yaro na ta tsalle-tsalle. Ta ce ina jaririn? Ta ce ga nan. Ta gan shi kamar ɗan shekara 7. To kaga ina dogari ina ganewa. Ɗan SS ya yi ƙarya. To da wayansu abubuwa da dama wanda yake a zahar gab mun ruwayo ne muke da su kuma mun aminta. Domin mu a wurinmu bai saba ma hankali ba, amma ya saba ma al'ada. Ba akwai lokacin da ita Sayyida Hakima ta ce ta ga wasu tsuntsaye sun yi sama da shi, sai sam ba a gan shi ba, sai daga baya aka dawo da shi. To sai abin da ya ba sarkin musulmi mamaki shine shi gashi an ce ranar haihuwa, kuma bai san an haihuwan ba, aka ce ba a yi haihuwan ba. Sai na tanto shi fa ya san abin da duk a'imma ɗin nan suka faɗi fa gaskiya ne, kuma ba zai yiwu ya zama ya saba ba. Sun an riga an faɗa musu ga ranar haihuwa, kuma gashi ya ga bai wani ranar haihuwa, kuma an ce limami na 12.
Ana nan sai ce to shikenan, bari ya san yadda zai yi, tunda ba a sami imami na 12n ba, bari ya kashe na 11n, kaga ba za a sami na 12n ba kenan. To sai ya kashe na 11. Bayan shahadar Imam Hassan al-Askari, sai ya ga su mabiya, to bari in ce musu Shi'a don haka ake ce musu a zamanin yanzu ba, amma a jajen ba haka ake ce musu ba. Sai ga su mabiya a imma alaihim musallam, sai suka ga su ba su da wani haufi, suna harkokin su yau na yau da kullum. Sai ka ji suna wani ce ai imam ya ce kaza. Ya ce wani irin imam? Ai imam ya ce kaza, ai imam ya ce kaza. Aka je in dan security ya je ya manu da su, sai su ce ai imam ya ce ai kaza. Wani imam? Suka ce ai lalle suna da imam ɗinsu yana nan, amma ba wanda ya san inda yake. To wata rana shi sarki musulmi ce a je gidan a bincika, an ga duk wani mutumin da aka gani a fili masa wuya. Ya gano cewa akwai ashe shugaban su na nan, ce a fille masa wuya. Tura dogarai suka shiga da takobi tsirara, suka buɗe ɗaki, suka ga wani ɗaki, sai suka ga ɗakin shaƙe da ruwa kamar ɗakin wanka. Sai suka ga wani mutum akan shimfiɗa tsakiyar ɗakin yana sallah, amma duk ruwa ne, akan ruwan yake sallah. Sai shi sarkin dogara ya ce ma wani dogara, kamo shi, shiga ka kamo shi. Sai ya shiga ruwan ya ɓace. Sai ce mana kamo shi, shi ma ya shiga ya ɓace. Ya ce mana uku, kamo shi. Ya ce ranka ya kai ma shiga mana. To don an shiga da a ce ka ce sarkin dogarai. So sarkin dogarai ce bakin ku naku, kar wanda duk ya faɗa a bakin ransa. Mu je mu ce ma sarkin musulmi ba mu ga komai ba, kar ba wanda ya faɗa. To amma gashi mun san abin da ya faru. Ka san ba za a yi dai ruwa maka gani ta kan ruwa yana amma kar a faɗa. A to wannan ai zai ɓoye ne. To shi kenan, yanzu dai daga baya dai sun gano dai akwai shi, kuma suka yi ta neman su gane ina yake ne, ina yana nan. Mabiyansa sun san inda yake, suna magana da su, yana magana da su ta hanyar sufara ɗinsa guda huɗu, bayan wani ɗaya bayan wani su sun ke ba da bayani. To kuma su sufara ɗin duk suna zaune tare da mutane, wasu ba su san su ba. Alal misali akwai shi Isa bin Ruh, wakilinsa na biyu ne ko na uku, sai wani dogaran sarki ya zo ya ce wai halifa bayan annabi? Ya ce alkhalifatu indana ba'da nabi as-siddiq, thumma al-faruq, thumma dhun-nurayn, thumma Ali bin Abi Talib. Ya ce a shi wannan ahlus sunna wal jama'a ne. To akwai wani mabiyin shi imamu, shi mabiyin imamu ya bin sai fashe da dariya, ƙyar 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 dariya. To shi sarki dai dogari da ya tafi abin shi ya gamsu. Ashe wannan ana kishin kishin ana ce mashi rafidi, ashe ma ahlus sunna wal jama'a. To shikenan sai shi Isa bin Ruh ya je gidan mutumin ya kwankwasa masa ƙofa da garjin rana. Kun san galiba ƙasashen zafi da rana ba za ka ga kowa ba, duk sana sai rana ta ɗan yi sanyi ake fitowa bayan la'asar, amma da rana tsakiyar garjin rana ba ka ganin kowa, lokacin rana kowa yana gida. Ba irin zamanin mu yanzu da muke sa su AC ba. A zamanin da dole ka bubbuɗe taga ka riƙa fifita, fita waje zai wahala, aka zo na gida ne. To shikenan sai ya kwankwasa masa ƙofa sai fito, ya ce me yasa kai dariya? Ya ce abin ya ban ce kar ka sake. Na fata kun gane maganan. Ai shi duk magana ɗaya yake Yana nufin Ali bin Abi Talib ne, amma shi wancan dogari bai gane ba. Saboda haka sai ya ce kar ka sake. To haka nan zuruf ɗin da suka zauna kenan. Wadda ta kaga wannan shine wakilin Imam hasi, amma mutane dogari ya je ya kai ana raɗe raɗin rafidi ne, rafidi ne. Sai dogari ya zo ya mace ce, ya ce masa sarki masa, ashe Ahlus Sunna wal Jama'a ne, lafiya lau nasu ne. To ka gani zurfin da suka zauna, amma mabiya sun san inda suke samu abubuwa. To har ya zuwa lokacin da ya ce daga yau duk wanda ya da'awan shi ne wakilinsa hasi, to ƙarya yake, sai ran da aka yi masa izini da bayyana. To mushafaha ya ce gani da ido, amma abin da muke cewa ba mashahada ne ainihin ana ganin Imam, amma wani mutum da zai zo ce Imam ya aiko shi ya ce a yi kaza, to shine ba za mu gaskata shi ba, don bai baya turo wasu akwai, amma ana ganin Imam. Addu'a nan na lokacin Rajab da yau yanzu ba mana Sha'ban ne, akwai wani addu'a da ke ce mata wannan addu'a da ke Allahumma ya darmani sabiqa wal ala wasi'a wal rahmatu jami'a wal qudratu gasina wal qudratu jasima. Kun su gane addu'a da a cikin ana ce masu addu'an Sasa. Akwai masallacin Sasa bin Suwar, sunan mutum ne Sasa bin Suwar, cikin sahabban Amirul Mu'minin. To akwai masallacin sa a Kufa, ana ce masa masjid Sasa. An ce wannan addu'a Allahumma ya zarma mana sabiga, akan je a wannan lokaci a watan Rajab akan ga Imam ya zo yana karanta wannan addu'a. Duk addu'o'in nan da kuke, duk wayannan addu'o'in tun daga wayannan addu'o'in nan na Rajab, duk daga wajensa aka samu. Duk addu'o'in Imam ne. In ka ji an ce nahiyatul Quds ko nahiyatul Muqaddasa, to duk daga wajensa ne. Addu'o'i da yawa da muke karanta da yawan daga Imam aka samu, kuma Imam yana nan. Wannan a wannan lokacin daga wakilansa aka samu. To amma yanzu kamar da ɗazu nake ba da bayanin wane ya gan shi ya ce mashi rubuta littafi, wane ya ana samun wannan. Amma saƙo ne wanda za a ce ya turo ka ya ce ka gaya mutane a ce masu su yi kaza, to shine fa ba zai ba. An fahimta ai. Amma ba yana ba a ganin sa ba da gangan jikinsa, amma ba kowa ke ganin sa ba, amma ana iya ganin sa. Yau ko da shugaba ne kake da shi, ko da kai ce kana da shugabanka ne, ko da ma shugaban ƙasan ku ne, ko da wannan mai tafiya kata kata yana kifewa ɗin nan, to wa ke ganin sa? A cikin ku nan wa ya taɓa ganin agwalagwa? A kaga agwalagwa ma kenan ba kowa yake ganin shi ba, amma kaga to ya kake tunanin kowa da kowa zai ga Imam? Ko da kana da shugabanka a zamanin ka, ai ba lalai ne ka gan shi ba, amma idan kana da hanyar da kake da sila da shi aka ga maka ya ce kaza, ai za ka iya fahimta ko? Mu da muke gani muna ko kana takalili da wani mujtahidi ne, ba lalai kana ganin sa ba. Kai da kai shi ka tambaye shi, amma saƙonsa yana zuwa gare ka. Yanzu ba muna ganin sai da Khamenei yana magana ba, muna ganin shi mu da shi ne, muna ganin shi a saƙo. Saboda haka shi Imam ba lalai ya zama wai ka gan shi kai da idanunka ba, ko kuma ka je ka yi musafa da shi ba. Akwai wani wanda ya ga Imam da Khidir, Idris na kusa da shi, ga Imam ga Khidir, sai ne me ne rungumi Imam ɗin. Kusan wasu na da irin wannan zumuɗin. Sai shi Khidir ya ce masa, a'a, girmama shugabanka, girmama shugaban, girmama ne, je ka min shugabansa. Sai ya koma, sai ya gan shi tare da Khidir, shi kuma ya ba da labari da ya ga Imam tare da Khidir, sai yana neman ya rungume Imam. To shi ne Khidir ya ce mishi, girmama limamin ka, girmama limamin ka, sai ya ja. Domin lallai kana da zumuɗi, lallai inda dai Imam ɗinka ne ya rungume ka, to wannan kuwa mazalika, amma kai da kanka ka je ka rungume sai ka ci kai ne wani. Rashin ladabi ne. Da wani zai ce, da wani wanda muka amince ma zai ce mana ya ga Imam, ba za mu shakku ba. Kamar ko da ko a masallacin sasa da mutane ba wani mutane da sukan gaishe na wani haka. To kasantuwan akwai Imam, yasa akwai Imam yana directing abubuwa, yana supervising abubuwan da muke, Kuma an ba mu labarin ayyukan mu ma ana kai masa. Da kake aikace aikacen da kake yi lokacin daga da daddare, kana wasu abubuwa marasa kyau, kana shararan bacci ne, ko kuma kana mugun aiki ne, ko me kake, mustafin billaili ne ko sariban bin nahari ne, Allah ya sauke, ko muka kai muqtasidi ne ko sabiqun bil khairati ne, to mala'ikun nan da ke tare da kai suna rubuta, sai su tattara kuma a kai mai imam ya kai. Ko kunyan imam ya kamata ka ji a ce wannan daga wane, wannan makon kuma abin tsiyayi, wayo Allah ya sauke ya kuma, ko kuma a ce wannan daga wane ne, wannan kuma ya ƙara ƙaimi, ce to masha Allah, masha Allah. To balanta ma har muna tawassuli, muna roƙon ya roƙa mana Allah. Yawwa, ka gani. To mu da muke tare, mu da muke da bin imam, mu ba mu da wani mushkila dangane da wannan. Mukan yi magana ne domin muna kan yi domin kanmu, wasu sai su ji sai su yi ta surutu har da izgil, su ta izgil, su ta izgil. Ce to izgilallu, ku ba da ƙoƙari. Mu ba mu da wani shakku dangane da abin da muke shi ya rage na ku kuma, amma da za ku sa hankali, bai saba mu hankali ba, bai saba mu hankali ba. Akwai mutane da yawa da suka ga imam a lokuta daban-daban, su kuma sun ba da labaruka daban-daban dangane da wannan, kuma ba ma shakkun hakan. Na taɓa ku labarin wani Sheikh Isa Ar-Rumani. Ban san ko wannan Sheikh Isa Kasim ko suna danganta da Sheikh Isa Ar-Rumani ba, ban dai tambaye shi ba. A Bahrain aka yi shi, Sheikh Isa Ar-Rumani. Take za ku tara labarin, na da ba da labarin wajen shekara ina jin kila 15 da suka wuce. Shi wani mutum ne ya je fadan sarkin Bahrain da Roman. A cikin Roman ɗin an rubuta sunan halifofi guda huɗu. Aka ce Abubakar khalifatu Rasulullah, Umar waliyullah, ko wani abu mai kama da kan Usmanu mai kaza. To sai ga gashi a cikin Ruman. Kun san Ruman dai, wani ɗan ice wanda in akan bayansa kan kasance ja galiba, don yana akwai kore ma, ban san ko nau'i ba ne, amma galiba ja ne. In an ɓare shi akwai 'ya'ya, to 'ya'yan ake ci. Shi ɓawon ban san ko yana ma da amfani ba, kila yana da amfani. To ai akan wasu magunguna, amma yana da ɗaci, ba ci ake ba. Shi 'ya'yan ne ake ci, su 'ya'yan ne suke da zaƙi, suna da danƙo. Wannan ma akan shuka rumman yana ka abubuwa da game gane da roman, ruwayoyi daban-daban. Yana da kyau cin roman, yana amfani, suna da amfani a cikin su, ko 'ya'yan ma amfani, suna da amfani. Har ma ana ce ɗaya ga cikin 'ya'yan rumman ɗaya na aljanna ne. Saboda haka yana da kyau in za ka ci 'ya'yan rumman ka tabbatar duk gaba ɗaya ka cinye, duk baka san wanne ne na aljanna ba, sai ka cinye gaba ɗaya. Amma ana cewa yana da kyau daren Juma'a ka ci rumman guda ɗaya, kuma ka yana da kyau duk ka cinye 'ya'yan gaba ɗaya. To shi kenan, akan kuma matsa ruwan a gasar ne. Rumman yana da hamma wata muka tsaya muka sai rumman, za mu je Isfahan daga Qum. Kawai ne ga rumman sai na fara barewa, ni ina ci, na ganin abin kirki. Aiko na sha wahala, ashe ba a cin rumman haka. Sai wani ya ce ma ai dama rumman suna da wani karin magana, ya kamata ka ci a hammam ne, a gidan wanka, dan yake da shi. Duk dan koyi ka kama na sai na kosa mu je inda zan samu ruwan wanke. Ashe yana da danko. Zai ce ai da ba shi rumman bai da sauƙin ci haka nan. To shi kenan, shi wannan dai ya zo da dunkulin man, ga rubutu ne a baya, bawon a bayan. Sai gashi sai ka ci. To kaga shi a suna cewa Ali ne wasiyin annabi. To ga irin ta, ga shi Allah ya nuna mana aya. Ashe ga shi Roman ya fito da rubutun halifofi dara dara ga su. Sai aka kira Shi'a, aka kira su, to mai za ku ce? Gashi ga Allah ya nuna mana aya.
Sai suka ce, suka yi shiru, su gashi nan ku dubi ruwan, su karɓi ruwan, suka ga wani, to gashi Allah ya gwada shi. To me za ku ce? Ku da kuke cewa Ali ne wasiyin Annabi, daga shi sai Hassan sai Hussein sai wani, to gashi yau Allah ya gwada mana ruman ya. To shi kenan sai suka ce to a ba mu kwana 3 za mu zo da bayani. Sai suka koma suka ce to ga wata fitina fa ta kunno kai, mene abin yi? Suka ce abin da ya kamata mu zaɓi mutum ɗaya ne daga cikin mu ya je daji ya roƙi sahibar asruwar zama mafita. Suka ce da za mu zaɓi mutum ɗaya? Suka ce yadda za mu yi mai kaman ƙura ne mu datsa a ɗibi rabi na rabi ne, sai daga cikin wannan rabin a sake ɗiban wani rabi, sai a sake haka haka har zo mu samu mutum ɗaya. Haka ko suka yi, suka ce aka dara mutum biyu wanda suka yi na aka ce to ban da su wa'annan, kuma sai aka ce aka sake datsa su biyu, aka ce to ban da wa'annan. Akwai kun sa akwai wani formula na gane wannan fiqhu da yau ka karanta kamar ba kan ɓata lokaci kan wannan. Akwai wanda ake kamar misali ana son a fidda wata dabba wanda yake ya kamata a yanka ta a business. Kila kun san matsalan a fiqhu. To shikenan ba na son faɗi matsalan ne don ba ta da daɗin magana. Shikenan aka ce ainihin wannan wanda za wani ne ya irin shi ya ga wani labari zama ku yanzu. Idansa ya ga makiyayinsa yana kiwon tumakinsa yana tarawa da ɗaya daga cikin tunkiya. Yana ganin shi sai ya saki tunkiya. Yana jima'i ma'ana da tunkiya ko ya zubilla. To shi ne zo ya ga mai to ya zai kenan. Sai ce ita ma in mutum ya yi jima'i da dabba dole za a yanka dabban ne a haƙa rami a business. Don haramun ne a ci wannan dabba ilal abad haramun ne. To shi kenan. To shi makiyayin ya ce to yanzu bai san dabban ba, sai ce da za a yi ka raba biyu, sai ka fidda rabi kaza, sai ka sake datsa wannan rabi, ka sake fidda rabi, ka sake har ka koma biyu, ka sake fidda, to ɗaya wannan ne za ka yanka. Shi kenan da wannan matsala kamar wani abu mai kama da haka suka yi an bayyana. Sai suka datsa jama'a biyu, suka ɗauki ɗaya rabin, suka ɗauki zaki wani rabin, suka sake ɗaukar ɗaya, suka haka suka yi har abin ya dawo mutum 10, ya dawo mutum 5, ya dawo mutum ɗaya. An fahimta ita ƙarshe aka ce mutum to wanda kai ne, kai wanda kai ne, sai ya faɗa kan wani mutum mai suna Isa. Suka ce to Isa yanzu je ka hamada. Isa ya je hamada yana ta roƙon Allah, ka Allah ya kama shi fita, yana kira tawassuli da sahibul asr, ya sahibul asr, ga halin da muka shiga, a kawo mafita. To a dare ana gobe na uku kenan, sai ga sahibul asr zama ya ce ya Isa, me yasa kuka ɗauki kwana 3? Da nan ma ka zo kawai. Wannan abin da Roman ɗin da kuka gani ba Roman ne ya fito da shi ba, shi mutumin ne ya kankara wannan rubutun a jikin ƙarfe, ya rufe Roman ɗin yana ƙarami, ya girma da shi. Kasan in kai rubutu a birkice, kasan zai rubuta daga hagu zuwa dama ne, shi kuma sai fito dama zuwa hagu. Yawa. To ya ce shi ne ya sa Roman ɗin ya tsiro a ciki, sai banne, sai ga rubutun ya fullo a ciki. Kuma yanzu wannan stencil ɗin, wannan ƙarfen da ya sa ruman a ciki, yana nan a ya saka shi a akwati kaza a ɗakinsa kaza. Kuma tabbacin wannan abin ƙarya ne, in an ɓara ruman ɗin hayaƙi ne zai fito. To sai Isa ya dawo da safe, yaya? Sai ce ku zo mu je fada. Suka nufi fada. Su ce menene? Suka ce ku zo mu je fada da kawai. Muka je fada, to duk jama'an halu yau za a ga ƙaryan Shi'a. To yaya? Sai shi Isa ɗin ya ce mu je gidan wannan mutumin da ya zo da rumani. Sai shi ba za ka je gidana ba. Sai sarki ce a'a, A dole ya je mana, ba muna neman ya ba mu tabbaci, mun ce mu je gidansa. Sai aka ce to, sai ce to shi sarki ya haɗa su da waɗansu kwaje, aka je gidan mutumin, ya ce a buɗe wannan ɗakin, aka buɗe. Ya ce a buɗe wannan akwatin, aka buɗe, sai ga wannan kwasfa. Ya ce aka ya ɗauko su, sai ya zo da shi fada. Na sarki, ga shi wannan mutumin, ga yadda yi shi ya yi wannan kwasfan na ƙarfe da rubutun da ya yi, murman ya girma a ciki ya fito da shi. Kuma ayan da za ta nuna wannan abin ƙarya ne, a ɓare ruman ɗin a gani, hayaƙi ne zai fito. Ka san ruman ka fito ka ɓare shi, 'ya'ya ne za su fito. Sai shi a ɓare, sai shi a biya ma bum, sai ga kaman hayaƙi bu ya wayo zikir. Sai mutum ya ce gaskiya shi ya yi wannan ƙarfen. A ce an gama. Sai sarki ya ce to yanzu na gane addini na gaskiya, daga yau na zama Shi'a, kowa ya Shi'a ce. Kenan asalin Bahrain duk suka zama Shi'a kenan. Duk Bahrain suka zama Shi'a. Ana ce ma Sheikh Isa Ar-Rumani, wanda ke bani wannan labarin, ya ce ya ziyarci kabarinsa. Sheikh Jafar Hadi shi ya bani wannan labarin, ya ce ya ziyarci kabarin Sheikh Isa Ar-Rumani din a Bahrain. To kun ga wannan wani abu ne wanda yake ba of course wannan abin da muke faɗa kila ya kai ko shekara 500, ban sani ba, ɗan shekaru. Yanzu ko yanzu ma za ka ga rabuka daban-daban daban-daban da mu a wurin mu sassauƙa abu ne. In mutum ya ce mana ya ga imam, in mun aminta mashi ba za mu iya shakku ba. Mun aminta mashi. Za ka ga labaruka daban, saboda haka shi akwai imam ne, da gaske ne akwai shi. To kuma hankali ba zai kore yiwuwan akwai shi ba, amma ya saba ma al'ada. Kun ga Hidir, ai akwai shi ko? To bai saba ma al'ada ba. Hidir yana nan, yana nan, mutane sukan ga Hidir. An ce muku kwanan ba na dai lokacin na je Timbuktu dai, akwai wani wuri da aka nuna wani yana a masallacin, sai aka ce wani ne yana na itikafi a nan, sai ga Hidir ya zo. To sai yana bin shi, sai yana wannan shaida ɗin, suka yi wani shaida a masallaci. Amma kafin a zo nan sai daidai nan sai bai sake ganin Hidir ɗin ba. A masallacin, babban masallacin Timbuktu wanda ake ce mashi Jingare Ber. Jingare Ber yaren su ne, babban masallaci kenan. Jingare masallaci kenan, Ber kuma babba. Jingare Ber. To hayin sunan masallacin da ke, amma ko net yanzu ka je ka sa Jingare Ber za ka ga ya fito. Amma Jingare ɗin da su suna saman DJ suke rubuta ko D, DJ su D ko kuma DIA Jingare za ka gan shi. A ga masallaci ne mai tarihi, mai ginin ƙasa da daɗe. To shi kenan, a wurin da akwai wani, ba shi mutumin na gani ba, su suna cewa daidai nan ne wane ya ga wani mutum ya ga Khidir a wurin. Kuma mutane sukan ce sun ga Khidir. A tsakanin Kuma da Jamkaran akwai wani dutse ana hawa, akwai wani masallaci can tsoron dutsen, ana ce mashi masallacin Khidir, ana ganin shi a wurin. Na hau ne ma da na hau dai hawan da ɗan wahala. Da daddare kuma gashi ana sanyi matsananci, amma duk ne zufa. To da muka je kuma can sama ana ɗumama wurin dai, na sallah raka'a biyu, da jim kaɗan kuma ka sauko daga tsoron dutse. Amma na sai yanzu kila sun yi matakalai, kila sun gyara ko. Ka san masallacin Khidir kafin aka kai Jamkaran. To shine, to kaga za ka irin wani mutane za su baka labarin su kan ga Khidir. To Khidir akwai shi, an fahimta ai. Sannan kuma bai saba ma hankali ba, amma ya saba ma al'ada. Allah ya bar mutum da rai ya shekaru, kuma ba tsufa yake ba, yana nan yadda yake. To shi ma imam yana nan kamar inda lokacin da Allah ya masa izini bayyana, zai bayyana kamar ɗan shekara 40. To izini ya yi masa na ya bayyana. In kuma ya bayyana shi, to shi Allah ta'ala ya masa baiwa na cewa shi fa ba za a fi ƙarfinsa ba, shi ba zai taƙiya ba. Na ji malama ta ce wani ya ce wai ko wai ru'ayi masu bi azzalumai ban da shi. Sun ce anya ko, amma dai sun yi taƙiya, An fahimta ai. Amma shi ba zai taƙiya ba, shi ba zai taƙiya ba. An fahimta ai. Shi ba zai taƙiya ga kowa ba. Gaskiya kawai ga ta nan ɓaro-ɓaro. In kai nasibi ne, ka fito kai faɗa a ga ƙarshen ka. An ce yana zai jingina jikinsa a jikin Ka'aba, in ya fara yi waɗansu mutane za su taso su kan shi da nufin su kashe, ya share su. Wasu mutum, wasu 70 su zo, wasu 700 su zo, ya dinga share su haka. Har an ce in aka fara yanka malam, sai an ce anya ko wannan shine jikan Annabi kuwa, shine ke wannan abu? To maɓarnatan suna da yawa, sai an share su a zauna lafiya. Suna nan su suna tunanin cewa su sai sun ga bayan ma'abota addini da ƙarfi da yaji, don su sana'ansu kenan. Yanzu ba su da wani tadidi da suke mabiya illa za su kisa. To shi in ya zo ba zai kasu ba, sai ya addini ya tabbata daram. Wannan alƙawari ne na Allah. Kun san ama suna da, to ban sani ba ko na ce musu ama za su yi na zage su. Ba zan ce musu Ahlus Sunna wal Jama'a. Duk su ma suna da batun ainihin suna kan maganan bayyanan Imam Mahdi. Suna cewa bayyana. An fahimta ai. Amma ba ka ji mutum ya ce kullum sai kowa sai ce bayyana, bayyana, bayyana. To kun da ka san kafin mutum ya bayyana dole ya zama an haife shi ko kawai zai faɗo ne? To saboda haka ne da hujjan hankali ba da ruwaya ba suke tunanin za a haife shi. An fahimta ai. Ba wai an ci ba ruwaya ne suke da shi cewa lokaci kaza ne za a haife shi ya bayyana, ba suna da wannan ruwaya, ba su da wannan ruwaya. Sai dai in lokacin mutum zai bayyana kamar ɗan shekara 40, to ai kana nufin kaga an haife shi kenan bayan shekara 40 ya zo ko? Abin da yake nufi kenan, bis adatan kenan, a bisa al'ada. Saboda haka haka suke tunani. So kuma su a wurin su shi Mahadi ɗin nan, a wurin su ba ma zai san shi ne Mahadin ba. Mutane ne za su gane ashe ma shi ne. Shi yasa ma suke mahadudduka. Sai wani ya bayyana yana wasa ce, "Ko wannan ne Mahadi?" Sai ce, "Ko kai ne Mahadi?" Ya ce, shi ma fa yana tsammanin ko shi. Shi yasa kake sa ai mahadodi suna da yawa da yawa. Sai mutum sai bayan ya mutu a gane, "Oh, wannan ba shi ne Mahadi ba, ai Mahadi an ce zai mulki duk duniya, wannan ko kawai ma bai mulki ko ina ba. Ko in ya yi mulki ma ɗan kaɗan ya yi." Ko Shehu Usman ɗan Fodio sai suka ce ko shi ne Mahadi, shi ne ya ce masu shi ba shi ba ne. To kun san akwai wani jikansa, Hayat, jikan Shehu Usman ɗan Fodio mai suna Hayatu, Hayatu ɗan Bello. Ya ji labarin Mahadi a Sudan, sai ya rubuta masa takarda. Lokacin kafin na ƙona gidana ina da manshurat na Mahadi. Da ciki akwai littafin rubutun da shi Hayatu ɗan Bello ya rubuta masa. Ya ce, "Dama kakanmu Shehu ya ba mu labarin bayyananka. Kuma ya ce in ka bayyana mu bi ka, saboda haka ga mubaya'ata da nan ba duk mutanenmu gare ka." Zai ya ɗauka shi ne Mahadin, saboda kan za a su mutane sun ɗauka Mahadin zai ya bayyana dai za a haka nan, sai ya ɗauka Mahadin ne dai. Har ma dai, to amma dai ba sai da ya mutu ne aka gano ba shi ne Mahadin ba. Sai idan sun yi Mahadin ya mutu sai kuma sai a gano ba shi ba ne. Amma shi ma Mahadin sunan ya ɗauka shi ne Mahadin. A ya ce duk alamomin da aka ce Mahadi yana da shi, yana da shi. An ce yana da wasu ruwa kun gani. An ce yana da wani khal. Me ake ce ma khal? Wani, me ake ce ma khal da Hausa? Wani ɗan abu da yakan tsiro haka. Eh, me ake ce masa? Me ake ce masa da Hausa? A, to, tawada ai ɗigawa ne wanda ake rubutu. Yakan bai tawada shi yakan yi baƙi ne haka, shi ko wannan yakan yi kamar wani, ba tawada jaye ne baƙi. Shi ko wannan yakan zama kamar ya ɗan tsiro haka, to shikenan a ce mishi khal. To shikenan, shi wannan aka ce wai zai zama yana da khal a nan, sai ce kun gani ga khal ɗin kuma ga wushirya. To kuma shi ne kenan. Shi ya ɗauka shi ne. Domin da yawan su dalili saboda su a wajensu shi Mahadin ma ba zai san shi ne Mahadi ba.
Shi yasa ake mahadudduka. To sannan za su ce ainihin za a haife shi kenan, tunda ba mutum zai bayyana ba a haife shi ba, sai su an tayin mutane da ake ce masu mahadi, sai a ce ko dai wasu su ce su ne mahadi, ko kuma su ba su ko ba su ce su da kansu su ne mahadin ba, wasu sai su ce su ne. Ka gane? Wasu sai in yaro su sai su ce ashe ba shi ba, tunda an ce za a yi mashi mubaya, zai jingina bayansa da Ka'aba, zai magana, za a yi masa mubaya nan kaza kaza, sai suka so bai faru da wannan ba. Sai wani mahadin ma har ya su bai je maka, har ya su bai je maka ba, su ce ba shi ba. To akwai wannan wani lokaci mukan son faɗi wata magana in ce wane ne gama yanzu da mutane sai ce ai kaza kaza. To bari ce wani malami ya gama, ya ce akwai waɗansu 'yan gwagwarmaya Falasɗinawa suna kurkukun Sahayunawa. To sai suna tattaunawa, duk cikansu dai Sunni ne. Sai suna cewa to wai su Shi'a sun ce an haifi Mahdi kuma yana nan, kuma amma suna sun ce a za a haife shi. To wanne ne daidai? To akwai wani, kukan ji akwai wani Izzuddin Qassam ko brigade ɗinsa. To Izzuddin sai ya ce musu, to ni dai ina ganin Mahadin Shi'a ne daidai. Suka ce me dalilin ka? Ce dalili, in Mahadi ya bayyana, ya zama na ya ce mutum ya bayyana ya ce shi ne Mahadi, in suna suka zo da wani suka ce aka ce shi ne Mahadi, in Shi'a suka duba za su ce ba shi ba ne, saboda su suna su shi an haife shi ɗan Hassan, an riga an haife shi. Saboda haka in suna suka zo da Mahadi suka ce wannan Mahadi, sun Shi'a za su ce ba Mahadi ba ne. Amma in Shi'a suka zo da Mahadi suka ce shi ne Mahadi, to su sunna za su ce kawo masu proof ɗin cewa an haife shi tun shekara 2000, tun shekara 255 na hijira, ya kawo masu proof. Ka san idan an haife shi tun wani lokacin, kaga bai duk ya san tarihi kenan ko? To in ya kawo masu proof cewa shi ne da aka haifa tun shekarar hijira 255, ya kawo masu proof ɗin hakan, za su yadda. Ya ce to kaga kuma dama an ce in Mahdi ya bayyana zai haɗa kan musulmi, saboda haka na Shi'a ne. Na suna ba zai haɗa kan musulmi ba, amma na Shi'a zai haɗa kan musulmi, saboda suna kai ne aka haifa shi ba an ba labarin ka zai ba su labari tangaran. Tun da an haife ka tun da kana kuma nan ka ba akwai abin da zai ɓoye maka ne, za ka faɗa gaba ɗaya. Kaga su a lalle da gaske ne. Kaga shi kenan, kaga sai ce sai suka yi shi sai lalle wannan ya sa hikima a cikin maganarsa, lalle Mahadin Shi'a ne Mahadi. In ya zai bayyana zai zama ba tantama kenan, ba tantama shi ne. Kuma ya ce kaga tun da a ce shi zai haɗa kan musulmi, kaga abin zai faru kenan, zai haɗa kan musulmi. To kuma akwai yanzu ma wasu suna neman shi su kashe. Wannan ɗan Salman ya ce wai su Shi'a suna cewa in Mahadin sai bayyana wai zai mulki duk duniya, mu ba za mu yarda ba. Sai ka ji wawa wawa, wai shi ne ba zai yarda ba. Ko ke kar ka yarda. Ka tara ma Trump kuɗi ya sai makami ya je ya faɗa da Mahdi. Shi kenan, ya wuce ku kenan. To mu a wurinmu ba wani abu ne wanda ke mai wayan ganewa ba. Ka za ka ga abu kamar hasken rana, amma dai sai tawfiki daga wajen Allah, wani zai tsaya yana ta musanta, amma sai mun ce bai duk a daina wannan daraga. Hankali zai karɓa? Eh, ya saba ma hankali, amma ya saba ma al'ada. Jayyid, muna da ruwaya ne, muna da ruwaya ne. In ba ka da shi, muna da shi. In kana da interest kana iya duba namu, ko da yake ina tsammanin ba za ka gane ba, saboda awwalu dini ma'arifatu. Don in ka fara daga Mahdi ba ganewa za ka yi ba, in ka fara daga manzo Allah ne Ka san manzo Allah ɗin, ka san ausiya, to lokacin ne zaka gane Mahdi. Amma baka faro daga nan ba, kila ba za ka fahimta ba. Amma dai in Allah ta'ala mutum da shirya, mutum ya nufi mutum da shirya, zai iya shirya. In kuma gaddaman ya dunga gaddaman kenan, ko ya bayyana ma ba zai yarda da shi ba, zai ce ainihin ƙarya ne. An ci in Imam ya bayyana, ba yana nufin kawai sai shi kenan komai sai ya sake ba. Yaƙi za a yi, mutane za su yi faɗa da shi gadan-gadan kuma, amma an masa alƙawarin nasara ne har addini ya tafi daram, ya kafu daram, a kawar da zalunci, a tabbatar da adalci. Wannan alƙawarin da Allah ya yi, Allah kuma ya saba alƙawarin. Wani tambayi Imam Sadiq alaihi salam yake cewa, to ba kawai ce akwai bada ba, Allah yana iya gadaman wani abu ya shirya zai ce kuma kaddara kuma a canza shi. Ya ce ai wannan alƙawari Allah kuma ba canza alƙawari. Saboda haka shi bayanan Imam tabbas. To akwai ayyuka da muke yi don kafin bayyanansa. Akwai daga cikin ruwaya, akwai da ke cewa mafificin aiki ko kuma mafificin ta fuskar afdalul amal al-intizar. To dare na yi fa, dole mu tashi. To tun da kaji an ce al-intizar ɗin nan aiki ne mai ɗimbin lada, to ba sassauƙa ba ne. Me ma'anan intizar? Idan na ganka kana zaune ka ce me ya ina jiran wane ne fito, a ga ka zauna zugum ne sai wannan ya fito ko? Yawwa, to idan kana jiran Imam Mahdi, me za ka yi? Za ka zauna zugum ne ka tattara hannunka ka riƙe ka ce mene? Ka ce sai Mahdi ya bayyana. Ko za ka yi tamanadin takobi ne ka ajiye waje guda, ka ce a ce wannan takobin, ka ce in ya bayyana mun yaƙi ba. Yaya intizar yake? Tun da kaji an ce al-afdalul amal al-intizar, intizar ɗin bai da sauƙi, aiki ne jawur. Intizar ba yana nufin tattar hannu a zauna ne ana jira ba, yana nufin yin shimfiɗa ne domin bayyanansa. Kai yanzu ba za ka yarda da zalunci ba, ba kuma za ka biya ga zalunci ba, za ka tsaya kyama ta farkin Allah. Amma kuma yana da wahala wannan har ya zuwa bayyanansa. To lokacin da zai bayyana, zai zama akwai dakarunsa ne, akwai ardiya wanda ya daidai da bayyana nasa. Ba zai bayyana kawai duk kowa ma zalunci yake, ba ma da dakaru, ba da magoya baya, sam ba zai yi wa. Zai an sai yana da magoya bayan da za su iya tsayawa kyam tare da shi. Kun san akwai lokacin wani hadisi aka ce lokacin sauye-sauyen bayan kun san faɗuwan Banu Umayya, Luki Banu Umayya da Banu Abbas sun lokacin ana kafin Banu Abbas su ɗauka, sun ana ta faɗa da Banu Umayya da zaluncinsu. Amma an amfani da takin ya da sa'ar Ahlul Bait, la ya da sa'ar Ahlul Bait, wato ana cewa a zo a ɗauki fansan zaluncin da aka yi ma Ahlul Bait. Da shi aka kada Banu Umayya. Amma kuma da aka koma sai kuma suka juya, kuma sai suka ce suka kafa wani gidan sarautar, suka ce wasu 'ya'yan Abbas, wasu 'ya'yan Abbas. Shi Abbas ɗin amin annabi ne, saboda haka su 'ya'yan Abbas, su 'ya'yan Banu Umayya ba, su 'ya'yan amin annabi ne. Banu Umayya da su da annabi 'ya'yan ammi ne. Banu Umayya a larabci ce ibn am yana nufin da kakanka da kakansa, kakan ku ɗaya, sai ka ce ɗan amina ne idan kakan ku ɗaya ne. To su Banu Umayya ne, sai suka kafa daula da sunan su Banu Abbas. To lokacin ana wannan rikita-rikitan kada Banu Umayya, sai su mabiya Imam Jafar suka ce, Imam, da za ka miƙe a kira mutane zuwa kanka, ainihin mu tashi mu yaƙi a kawar da wannan abu, ka zama kai ne imam. Sai ce ai ba wannan ne lokacin ba, wannan ba lokacin ba ne. Suka ce saboda me? Sai ce a'a, in na hasa wuta na ce ku shiga, za ku shiga?
Yace sai mutane suka ji tsoro, suna jin tsoron kada ya hasa wuta ce su shiga. Duk kowa ne yana jin tsoro, ruwa zai iya ba. Inda abin ya ce in abin an hasa wuta ne, kun san imam yake wannan magana, in abin an hasa wuta ne in ce ku shiga, za ku shiga? Kowa sai yana jin tsoro kar ya zo ya hasa wuta ya ce su shiga, su ba su shiga ba. Amma ba yana nufin zai hasa wuta ba ne, misali yake ba, in na hasa wuta na ce ku shiga, za ku shiga? Duk kowa ne ya ji tsoro. Sai ɗansa Imam Kazim alaihi salam ya ce, ya abati, kana umurta na ni in shiga? Ce ba kai ba, anta minni wa ana minka. Sauran mutane kowane ya shiru, tsoro suka firgita kar a zo a hasa wutar a ce inda su ce mishi in ka hasa wuta za mu shiga, in ya hasan ba wa zai shiga? Sai ya ce to kun ga ba lokacin ba kenan, sai an sami mutanen da ko da imam zai ce musu ku shiga wata ne za su shiga, to lokaci ya yi. Allah sa ma irin wannan dakaru kawai kayan imam ne ya sa su inda ya so. To yanzu ko lalle mun ga akwai wa'annan, kai mun ga wa'ansu mutanen da suka nuna cewa su fa jama'an imam ne, sun ga wutan su shige ta. In ya so ka ce masu mahaukata, kai ma eh haka ne, da yake ka san hankali iri iri ne. Ka san mahaukaci ma yana kallon sauran mutane ma mahaukata ne ko. Ai mana akwai an ce ayi wani mahaukaci da ya warke ne yake ba da labari. Aka ce me yasa kake tattara abubuwa da kai totuwar masara ne busasshen mai karanta to? Ya ce ai na ganin mutane wawaye ne, kalkali suke yi. Sai ga mutane kawai sai ga wancan balbalbal sai ɗauko wannan ga balbal yana ta abubuwa masu daraja, kawai mutane wawaye suna ta wuce ba su ɗiba ba. Ƙwallon goruba ne, ƙwallon mangoro ne, gwangwanin madara ne, mai busa, duk yana ta tattarawa, in ka taɓa mashi ko rigima za a yi, saboda ƙalƙali suke yi. To kaga tunda suna ƙalƙali, ya tattara kayansa suna ƙalƙali. To idan ka ga abubuwa na ƙalƙali ka zo ka wuce, kana da hankali kuwa? An ce kai zai ga mahaukata kawai. To mahaukaci idan ka ga waɗanda suka dake, in ka gan su mahaukata, kai ne babban mahaukaci. Saboda wanda suka dake a tafarkin Allah ba shayin kowa suke ji ba, sun san inda suke suka zo ba da irinsu addinin ya kafa da farko, da irinsu ne kuma za ki kafa insha Allah. To da yake dare na yi, dole mu maganar haka nan. Muna fatan Allah ta'ala ya nuna mana na shekaru masu zuwa insha Allah. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji tausayin wannan al'umma da muke zaune a ciki, kada ya bar mu a mawuyacin halin da muke ciki. Muna roƙon Allah ta'ala ya gaggauta bayyana sahibar asr zaman, kuma na roƙonsa ya sa mu a cikin waɗanda za su biyayya gare shi, su taimake shi a wajen tabbatar da wannan. In ma kuma bai bayyana ba a wannan lokaci, da yake akwai rija, ba da lokacin zan magana akan rija. Allah ta'ala muna roƙonsa ya dawo da mu a lokacin zamanin nasa, ya dawo da mu da rai, mu kasance a cikin dakarunsa insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum.